Tun da dai mun haɗu da niyyar mu ba da tamu gudunmawa domin a warware wannan matsalar. Mataki na farko, gaba ɗayan mu mun yarda akwai matsala kuma babba, kuma tana buƙatar lalle a gaggauta wajen yadda za a samu a warware ta. To, mataki na farko, mu yarda laifin nan gaba ɗayan mu namu ne, mu da muke a nan da sauran wanda ba sa nan. Babu shakka na yarda da duk maganganun da aka yi cewa talauci da rashin aikin yi yana iya haifar da wannan matsalar da muke ciki. Ashe kun ga akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin mugayen aiki da muke ganin suna faruwa a tsakankaninmu da kuma talaucin da al'umma ke fama da shi. To amma inda gizo yake saƙar, ina gudunmawar masu kuɗinmu? Ina gudunmawar ɗaiɗaikunmu? Kullum laifin nan waɗanda ake ɗorawa malamai da masu mulki. Malamai a ce sun yi shiru, sun ƙi gaya wa masu mulki gaskiya. Masu mulki kuma yanzu nan muka ji bayani da ainihin dokta ya yi a kansu. Wannan ba zai warware mana matsala ba. Mu yadda laifin nan namu ne mu duka. Ni in duba ta ina na shigo, me input ɗina a cikin abin da yake faruwa, yaya zan yi in gyara? Ku 'yan midiya, ku ne idon mutane, ku ne kunnuwansu, ku kuke sarrafa ma tunaninsu. Me zai hana ku yi tsare-tsare waɗanda za su nuna wa al'umma kurakuransu, su nuna wa al'umma rashin gudunmawarsu, ku gaya musu